يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu, muna nan a cikin Suratul Baqara, aya ta 266. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijira 1445 da 46, wanda ya zo 18 ga watan uku 2025. Na'am. Ayawaddu ahadukum ko?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل، أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار، له فيها من كل الثمرات، وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa, cikin hukuncinsa, yana nawwa'a mana yadda yake magana da mu. Wata ran ya ba mu misali ko ya mana kwatance ta yadda za mu gane abu cikin sauƙi. Wannan shine cikon misali na huɗu da Allah ta'ala ya buga duk akan ciyarwa da kuma abin da ya shafi makomar aikin mutum sakamakon tabbatar da aikin ko rugujewarsa. Allah ta'ala ya ce, aya waddu ahadukum, yanzu ɗayanku ya so, an takuna lahu jannatun, a ce yana da gona, min nakhilin, a cikin wannan gona akwai dangogin dabinai iri-iri, wa a'anabin, da kuma dangogin inibai daban-daban kaloli, jan inibi, farin inibi, baƙin inibi, tajari min tahtihal anhar, bayan wancan gona tana cike fal da dangogin dabino da inibi, kuma ga al'anharu, ga ƙoramu kuma, tajari, tana gudana, min tahtiha, ta ƙarƙashin wannan gona. Wato ruwa yana kai komo, ga hanyoyin ruwa, ga magudanan ruwa yana zagaye, dabino yana samun cikakken ruwa, ya yi lif-lif, ya yi kyau, ya yi kore shar, ya nuna, ya nune. Ga inibi nan shi ma ya sha ruwa, ya samu danshi, ya samu ni'ima. Ga gonan nan malam, iska na kaɗawa, tsuntsaye na kuka, ga guri mai sanyi nan, ga abin kyau a ido wanda za ka gani na kyakkyawan abin kallo.
Ga abin da zaka ji na sauti mai kyau a kunne, ga kuma abin da zaka ɗanɗana a bakinka na dabino da kuma inibi. To ba ma nan ba, sannan kuma ga ruwan sha. Da aka ce al'anhar, ya nuna ruwan ruwan daɗi ne kenan, ma'ana ga ruwan sha mai daɗi. Lahu fiha min kulli samarat, ba ma iya dabinai da inabai kawai a cikin wannan gona da kuma ruwa na gudana ba, a'a, yana ma da dangogin dukkan 'ya'yan itace da ake buƙatar su domin amfanin yau da gobe. To wannan shine arziki. Duk wanda yake da gona ya san wannan siffar da aka faɗa. In dai gonarka ta kai wannan matsayin, in dai har gonarka ta kai wannan matsayin a matsayinka na mai lambu ko a matsayinka na mai garka ko mai gona, in ta kai wannan matsayin, waɗannan abubuwan guda huɗu suka tabbata a cikin gonarka, to arziki ya kafu. Domin dabinan nan zaka ci zaka siyar, inibin nan ma zaka ci zaka siyar, sannan kuma ga 'ya'yan itace kala-kala wanda za ka yi amfani da su ka bayar kuma ka siyar, sannan kuma ga ruwa. Ka ga ni'ima ta gama haɗuwa a wannan gurin. To wannan shine madogarar tattalin arzikinsa. Wa asabahul kibaru, sai kuma tsufa ya same shi. Wato ya riga ya tsufa, ƙarfinsa ya ƙare kenan, yana buƙatar wannan gonar. Tunda ƙarfi ya ƙare, ba zai iya sake neman wani abu ba kuma. Walahu zurriyatun du'afa'u, kuma yana da zuriya raunana. Wato shi ya tsufa, ba zai iya tsinana musu komai ba, su kuma sun yi ƙanƙanta, ba za su iya tsinana masa komai ba. Kenan ba za su iya tallafin ubansu ba saboda su ƙanana ne, ubansu ba zai iya tallafa musu ba saboda shi tsoho ne. Shi ƙarfinsa ya ƙare, su kuma ƙarfinsu bai kawo ba. To kaga kenan an yi haihuwar guzuma. To kenan wannan gona ana da tsananin buƙatar ta, shi yana da buƙatar gonar, ‘ya'yansa suna da buƙatar gonar. To sai ana tsakar haka, yana cikin more wannan arziki, fa asabaha i'sarun, sai ga guguwa ta taso. Guguwa ta taso sai ta shafi wannan gona, ta bi ta kan wannan gona. Irin wannan dai iska da ake yi mai haɗe da wuta da zafi, wacce duk abin ta bi ta kansa ya riga ya ƙone kenan. Fa asabaha i'sarun fihi narun, sai ga guguwa ta shafi wannan gona, damirin haɗin yana komawa kan gonar. Fihi, kuma a cikin wannan guguwa, narun, akwai wuta. Fahtarakat, sakamakon haka sai wannan gona ta ƙone ƙurmus. Wancan dabinan da aka faɗa ya ƙone ƙurmus, wancan inibin da aka faɗa ya ƙone ƙurmus, wannan ruwan ya ƙafe gaba ɗaya, duk 'ya'yan itacen nan suka ƙone. Ta dawo wannan gona ta zama wato kango, ta lalace gaba ɗaya. Kenan ba shi da makoma wannan mutumin. To sai Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu, hakanan Allah yake bayyana al'ayat, ayoyinsa a shar'iyya wal kauniya, lakum, a gare ku, la'allakum, don tatafakkaruna, ku tintintini. Lalle a cikin wannan kissa ko kuma cikin wannan misali da Allah ya buga akwai abin tintintini ta fuskoki da dama. Na farko, Sayyidina Umar ya taɓa tambayar sahabbai akan wannan aya, kamar da Imam Bukhari ya rawaito: me kuka fahimci wannan aya? Tunda Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Allah ya bayyana muku ayoyinsa don ku tintintini. To wane tunani kuka yi akan wannan aya? Wasu ka ce Allahu a'lam, yace ka ce ka sani kawai ko baka sani ba. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce to ni dai ina da fahimta. Sai ce to kakka ga yarintarka ko ƙarancin shekarunka, ka bayyana ra'ayinka. Sai ce ni na ga wannan aya tana bayani ne akan aiki. Sai ce wani irin aiki? Sai ce mutum ne ya yi aikin kirki, ya yi aikin kirki, ya tara shi da yawa, sai a ƙarshen rayuwarsa kuma sai ya lalace. Ya lalace, da yana sunna ya dawo bida'a, ko da yana tauhidi ya dawo shirka, ko da yana kan adalci can ƙarshe sai koma zalunci, ko.
Ko yana kan ilimi da aiki da ilimin, sai dawo wawantaka da aikin jahilai, ya zubar da darajar ilimin. Ko kuma da wato mutumin kirki ne, sai dawo ya taɓarɓare ya zama mutumin banza. Kaga ayyukan nan da ya tara su suka yi kama da waccan gona, da kuma ya zo ya lalace su suka yi kama da wannan guguwa da ta taso ta ƙone wannan gona. Idan ka tara tauhidi, ka tara tauhidi, kana jira kawai ka mutu Allah ya sa ka aljanna sakamakon rahamarsa da kuma wannan tauhidi naka, sai kawai ka koma shirka. Kaga wannan shirka ta yi me? Ta lalata, ta ruguje wannan tauhidi. Kamar yadda wannan gobara ta zo ta ƙone, ko kuma wannan wato a guguwa mai ɗauke da wuta a cikinta ta zo ta ƙone wannan wato ainihin gona. Bayan ku da gonar ban sha'awa, to haka nan aikinka yana da ban sha'awa kafin ka lalata shi. Ko kana kan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙaulan wa fi'ilan wa taqriran, sai kuma ka dawo kana bin hanyoyi na san rai da son zuciya, har ya zama cewa baka yadda da wannan karantawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ka koma baya. Ko kuma da mutum an san shi da halaye mai kyau, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai tausayi, mai cika alkawari, mai riƙon amana, an san shi da halaye masu kyau, sai wani dalili na tsiya ko wani dalili na samu. Ka san wani samu ke lalata shi. Ka gan mu nan, wallahi wani ƙara ya zauna a talaka.
To.
Allah ƙara ya zauna a yadda yake.
Akaram kai.
Idan Allah ya bashi, zuciyarsa ba mai kyau bace. Yanzu yana nan yana kwafa, da ya samu kuɗi zai fara wulaƙanta mutane. Wani da ya hau kujerar mulki, to duk halayensa marasa kyau za su bayyana. Wani da ya yi karatu ya ga ya zama malami, sai fara cin fuska, sai ka ga ya fara har haɗe fuska, ya fara haɗe gira, wai shi ga malam. Malam ko malin malin, ai ilimi ƙara maka tawazu'u yake da ƙanƙan da kai. Wani malami ya ce duk sanda kake neman ilimi ka ji kana ƙara girman kai, wala wannan ilimin wuta zai kai ka. Dan ilimi baya haɗuwa da girman kai. Ilimi tawazu'u yake sama. Kana nema, kana karatun kullum, kuma kana jin baka sani ba. Kana bincike kullum, kuma kana jin har yanzu baka ƙure ba. Wannan ke san an tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce baka sani ba. In ka yi kuskure, ka dawo ka gyara. Wannan duk baya rage darajar malanta. Duk wanda kaga baya gyara kuskuren da ya gano, kuma komai ya ce ya sani, to alama ce ta halakakken malami ne. A to Annabi alaihi salatu wassalam ai ya ba mu misali da wasu mutane masu larura. Akwai kuturu, akwai makaho, akwai mai kora. Sai Allah ya yi nufin ya jarabce su, ma'ana ya gwada mana halinsu ba larurarsu ba. Sai turo mala'ika, mala'ika ya zo ya sallama da mai cutar kuturta, me kake so a duniyan nan? Ka san kuturu da buri. Ya ce buri na ice e ya warke. Gashi na jikina ya dawo fes, duk ciwon nan da yake damuna da ya sa mutane suke kyamata saboda shi, na warke tas. Sai mala'ika ya shafa shi da izinin Allah sai ya warke. Wa tubru'ul akmaha wal abrasa wa tuhyiya al mu'minin bi iznillah. Saboda haka an kai matsayin da Annabi Isa ma Allah ba shi irin wannan mu'jiza ko? Da kuturu da mai baras da ma makaho, duk yana warkar da su da izinin Allah. Duk da haka mala'ika ya shafa shi ya warke tas. Ya ce sai me? Ce sai kuɗi. Sai me? Ce sai kuɗi. Ya kawo raƙuma mai ciki, ya ce Allah mata albarka, gashi nan. Malam raƙuma ta haihu, ‘ya'yan da ta haifa suka haihu, su ma suka haihu, wannan ya haihu, wannan ya haihu. Kafin ka ce me, ya cika garke da raƙuma, har ya zama duk garin ba mai arzikin raƙuma kamar sa. Sai dai a ɗaura, sai dai a sauke, sai dai a kora, sai dai a dawo. Yana ta harka, ya manta cewa asalinsa yana da larura kuma asalinsa talaka ne. Sai ya tafi wajen wato shi mai kora. Kai kuma mai kora, me matsalarka, me kake so? Ya ce a shafa ni wannan ciwo ya warke, gashi na ya dawo, mutane suna kyamata, ba sa son zama da ni. To shikenan Ya shafa shi, sai ya dawo fes. Sai me? Yace sai kuɗi. Ya kawo saniya mai ciki ya bashi. Abin da yasa ake ba su mai ciki, saboda ba sai ka buƙaci ‘ya'ya ba, ita kanta za ta haihu. Ta haihu, ta yi albarka, ‘ya'ya suka dinga zuwa, ‘ya'ya suka dinga zuwa. Kafin ka ce me, ya cika garke da shanu, ya zama duk garin ba mai arzikin shanu kamar sa. Sai tafi wajen makaho. Kai fa makaho, me matsalar ka? Ce sai an faɗa, ido na ya buɗe. Ya shafa shi, ido ya buɗe tangararan, yana ganin komai fes. Sai me? Yace sai kuɗi. Ya kawo tunkiya ko akuya ya bashi mai ciki, ya ce Allah ya mata albarka. Kafin ka ce me, shi ma ya cika garke da awaki da tumaki. Sai bayan lokaci mai tsawo sun manta da su suwaye da. Da can masakai ne, da can mutsiyata ne. Sai Allah ya turo mala'ika ya zo ya gwada su. Amma zuwan da mala'ika ya na biyu, ya zo ne a siffar mabukaci, mai bara, mai neman taimako. Ya zo ya yi sallama da wancan mutumin naka na farko, wanda da can mutsiyaci ne ko mai cutar kuturta, amma yanzu Alhaji ne mai arziki, biloniya ne. Ya sallama da shi, da Allah bawan Allah, ni matafiyi ne, ni matafiyi ne, guzirina ne iyanke. Ka san ko wanda yake matafiyi kuma guzirinsa ya yanke, yana buƙatar me? Yana buƙatar taimako. Ya ce ina maka magiya, as'aluka billahi, ina maka magiya da Allah, ka taimake ni ka bani ko da raƙumi guda ɗaya tak, ataballagu bihi fi safari, wanda zan yi guziri da shi a tafiyata. Me ya kamata ya yi?
Ya ɗauko.
Ya tuno cewa da can fashi matsiyaci ne, talaka ne, da can shi mai ciwo ne. Allah ya turo mala'ika ya shafa shi, ciwon ya kau, kuma arziki ya zo. Dan an roƙe ka, ko dan an tambaye ka, ko da an nemi taimako, kuma wanda ya nemi taimakon nan mai larura ne, kuma abu ɗaya ne ma tak, as'aluka, ina roƙonka. Sai ya ce wallahi alhuququ kasira, abubuwa sun yawa, haƙoƙi sun yawa. Allah, haka muke ta fama da mutane, wannan ya zo ya sallama, wannan ya ce a bashi, wannan ya ce a bashi, wannan ya ce a bashi. Ki a sai ya tuna masa, wai da kake kin ba da abu ɗaya a cikin waɗannan dubun abubuwan da Allah ya baka, wai da can ba kai ne kuturin nan ba kuma matsiyaci? Ce a ba ni ba ne. A waristu hazal mala kabiran an kabir. Wannan dukiya da ka gani, ni ma gadatta ne, kaka da kakanni, kabiran an kabirin. Wato ba mu taɓa yin tsiya ba a danginmu, ba mu taɓa yin cuta ba a danginmu, masu arziki ne mu. Batun cewa ka sanni a da mutsiyaci ba haka ba ne, ka sanni da mara lafiya ba haka ba ne. Wannan mutum ya kai butulu. Sai mala'ika ya masa addu'an nan tasu ta mala'iku, in kunta kaziban, in ƙarya kake, Allah ya mai da kai yadda kake. Mala'ika ya ce Allah ya mai da kai yadda kake. Da ya yake?
Talaka, kuturu.
Zai koma ina kenan? Ya koma kuturinsa, ya koma talakansa.
Talaka.
Ka san wataran kama taso a tsiya, ka rayu a tsiya, ka mutu a tsiya, ya fi daɗi da kai arziki a kwaci.